Hassada ga mai rabo taki ce. Ayye hassada ga mai rabo.
Gwara na zo na same ki nan. Muna cikin masifa, muna cikin bala'i.
Irin masifa kuma da bala'i?
Mun yi magana da sarkin gida.
Sarki a hankali.
Mun yi magana da sarkin gida. Hakimi ya aiko mai gari wata takarda. Kin san abin da takardar ta kunsa?
Da ya aiko mai da takardar me aka yi? Abin da ni ina ganin abin da.
Me ya ce masa? Me hukumar mata magana kuka yi sarkin gida? Ko ba ke ji? Yes? Ba kwa jin abin da nace ne? Ya, in ku ba gaya mun ba, zan je in samu sarkin gidan. Ni ba zai ɓoye mu abin da ake ciki ba. In kun ɓoye mu.
Yaya, ni fa ina gani ya kamata mu neman ma kanmu mafita. Tun kafin a samu matsala.
Matsala? Ku dai za ku samu matsala amma ban da ni. Don ni yanzu ta kaina nake. Kowa ya yi ta kanshi a cikin gidan nan. Tunda dai na yi iyakacin ƙoƙari na in ga an haɗa kai abu ya ƙi yiwuwa, to kowa ya yi ta kanshi, kowa nashi ya fishe shi. Yawwa, ni na san yadda zan yi da kaina ne kam.
Ban gane me kike nufi ba, me zaki?
Ah, ta hanyan da kika bi kika shigo gidan mai gari, ta nan zan bi.
Gane ba, wace irin hanya?
Ba ki gane ba? To, bari miki gwari-gwari da ke da ƙawarki da mai gari. Ai kin sanya kika biyo kika shigo cikin gidan nan da ƙarfin tsiya, ko ba haka ba?
Wace ce kenan?
Kya tuna dai.
Lantana. Lantana. Haba Lantana. Yanzu akan wannan maganan ce take sa ki kuka? Eh?
Me yasa kike zubar da hawayenki?
To ba dole maganar ta sa ni kuka ba? Ta kowane ɓangare na kasa samun sassauci. Ina ake so in sa rayuwata? Ko so ake in tafi duniya in shiga karuwanci?
Ba a yi haka ba. Ai hakan ma ba zai faru ba. Ai akwai mafita. Kin san me za a yi? Kafin
Allah?
Ha?
Zo mu
Sannan ku da zuwa. Ni ce mafitarki. Ni ce zan share miki hawaye ga dukkan abin da yake damunki. Amma fa da sharaɗi.
A shirye nake, zan bi kowane irin sharaɗi zaki faɗa min, in dai har zai share min hawayena.
An yi an gama inda kin yarda da duk sharaɗoɗin da na gindaya miki, don haka zan karɓo in baki. Eh, haka ne. An baki sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, za ki ƙaurace mu wannan wanda kike ƙauna. Na mako 2 ba ke bashi. Ki ƙaurace masa duk wani abun da zai sa shi farin ciki, ki daina yin sa na sati 2.
Amma kuma ai san shi nake yi. Ko baki faɗa mata ba ne ƙawata?
Na faɗa mata ke ki bari mu saurare ta, mu ji sharaɗi na gaba abin da za ta faɗa.
Mu fa ba a katse mana hanzari, in muna magana ba a katse mu. In dai kina son ki ga biyan buƙatar ki, ba a katse mu. Duk abin da muka faɗa miki da shi za ki yi amfani.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri.
Allah huci zuciyarki. Allah ya ba godiya haƙuri. A yi haƙuri. Za mu bi.
Lantana. Lantana.
Ina jin ka.
Ni kullum tana kina bani mamaki wallahi tallahi. An gama al'amarin nan, mahaifinki ya yarda, na shawo kansa ya ce in aure ki. Amma ki kullum lantana na zo gurin gidan nan sai kin shigo da wani sabon tsari. Me yasa haka?
Ka ga malam, ka gaya min abin da ya kawo ka, idan kuma baka da abin da zaka gaya min ni zan wuce dan jira na ake yi.
A haba lantana. Haba lantana. Ni abin da nake so cewa Allah cewa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kike buƙata in kika zama matata wallahi zan miki shi. Matsayina na mai garin garin ko ba gaskiya ba. Haba lantana.
Ni kaga ina da abin yi dan jira na ake yi. In ya so idan ka gama zama a nan sai ka gaya wa gurin abin da ya kawo ka, kaga shigewa.
Nan dai haba wannan yarinyar ranka daɗe ko ni nan wallahi ba za ta yi mun haka ba. Ka sa ni duk macen da ta wuce a nan ta koma ita aka billahi lazi in kama.
Aka?
Yi?
Yan hizba su ce mai gari ya ɗauka matan mutane ko?
Na ranka daɗe.
Allah kuwa.
Na ba.
Yan hizba su ce mun bara matan mutane ko? Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki hannunka. Saki. Na tana.
Amma yarinyar nan wallahi.
Ina za ni nan ne.
Inda ka ce ranka daɗe haka nan za ni Allah wallahi.
Lalle lalle ka shiga lalle ka ya ciki shiga ciki ne.
A ranka daɗe suna kiwon karnuka.
Dan gano
Billahi lazi.
Azanu! Azanu!
Waye?
Me gari ne?
To ina zuwa.
Kamar mu da ni za a wulakanci a garin nan.
Ina wane mutum? Wane mutum wane kayansa?
Zo, Hanzatu. Me gari ne fito ba komai.
Ranka ya daɗe.
Eh, na gajiya.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kowa da kowa?
Lafiya lau. Ai ne wannan kawai take ni bata burge ni ba wallahi tallahi. Duk inda zan bankin gina ka ta miki, duk inda zan banke ta in kiki ta yarinyar nan.
Me ya faru?
Da gurin da ke yanzu. Wai yarinyar nan muna magana ina nuna mata matsayina in da aure ta za ta ji daɗi, iyayenta ma za su canja, amma yarinyar nan ƙarshe ta juya mun baya.
Tsoho i canza riga.
Madalla.
Wallahi.
Mahaifinki canza riga, mahaifinta ya canza kayan sawa, eh, saboda girman Allah in jawo shi a jikina, amma yarinyar nan saboda karanta sai ta juya mun baya, wai wai jan ta ake sai. Hanzu ke ce maganin al'amuran kin yi shiru.
Ai ni jinjina abun nake, saboda abun yana da girma. Ya za a yi kana matsayin mai gari?
To.
Mutane 100 nawa ne a ƙarƙashinka? Eh? Kana shawo kanta, kana shawo kan iyayenta, kana shawo kan mutanen gari, da me zaka ji?
To.
Da mutanen gari zaka ji ko da ita ko da iyayenta.
Saboda Allah.
Saboda wannan wace irin rayuwa ce? Haba.
Haka ake yi?
Ni gaskiya ta bani kunya. Haka ake rayuwa?
To yanzu ke ce mahuta, ke ce magani, ke kawo ke ce. Kuma ke ciki jawo abin nan ne ko kuwa? Kis hawan jini ya dawo.
Ai ni yanzu so nake ka gane abubuwa da yawa.
Me zan gane kuma?
In wani ya ƙi ka da yini, wani yana son ka da kwana. Me zai hana ka je inda za a tarairaye ka kaman jariri, a lallaɓa ka, a maka wanka, a shafe ka da mai, a baka abinci ka ci, a tarairaye ka, a yi maka duk abin da kake buƙata, amma ka je ta inda kake ta wahala, inda ba a san ma kana yi ba.
Ina zan je lahadin makoli?
Kwahiya, kwahiya ranka daɗe.
Kamar ya, to ai ban gane ba.
Yo kai baka ganewa.
Hannun ka mai sanda.
A na gane, na gane. Ai ni abun da na gani. Ke. Wallahi kina kallo sai kamar dam kina bai da bindiga wallahi tallahi.
Kaso ce. Ka san shi ko abu yana da bindiga.
Dam wallahi tallahi. To yanzu abin da za a yi.
Zan je in canza shawara in ga ya za a yi.
Ba wata shawara. Yaushe kawai zan saurare ka.
Gobe.
Ranka ya daɗe. A ƙasar Yarbawa ma ko wannan shawarar muka tsaya yi.
Allah wallahi kuwa.
Aka yi wofu. To nan ma billahi lazi dan abin da kake tunanin za yi ma a ƙauyen nan sai a hana. Ai kawai ta yi.
A sai ya tsaya garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mai ƙafa.
Ba zan tsaya ba.
Ai a bari ya huce shi yake kara ban wani.
Ba zan tsaya ba wallahi na yadda haka. Daga yau zuwa gobe zan yanke hukunci da wajena.
Sai ka zo.
Sai na zo to madalla cikin sai na zo.
Bari shi. Kin ji yanda muka yi da shi. A lallai aikin ki ya min kyau. Ai godiya nake uwar ɗaki na.
Alhamdulillah. In Allah ya yarda sai kin mallake shi a hannunki. Duk duniya sai ya ga baki da kama wadda ike so a duniya kamar ki. Kuma sai kin mallake shi a hannunki. Har inda ina raye a duniya ba mutuwa ne ba.
Yawwa, haka nake so. Yanzu kawai so nake a fara aiki in yi so waccan ɗin baƙin ciki ya kashe ta.
Sosai ma, sosai ma. Yau yau ɗin nan zan fara aiki. Yau yau ɗin nan. In na fara aikin nan sai kin mallake shi a hannunki. Sai kuma kin shiga gidansa, sai kuma yadda kika yi da shi, sai dai bakin ciki ya kashe.
Kenan. Kowa sai ya yi ta kansa ba?
Eh, kowa ta kan shi ya fishe shi. Ni dai na san ba zan taɓa tozarta ba yanda nake ‘yar babban mutum a cikin garin nan har akimi, babban akimi, ba abin da mutane ke.
To waye wanda ba 'yar babban mutum ba?
Ke kar ki zage ni, kada ki zage ni.
Waye 'yar talaka? Ke da an tashi sai ki tashi kina wani cika baki ke 'yar babban mutum ke 'yar waye.
A to ai ba ƙarya ba ce.
To waye 'yar talaka gaya mun?
A'a ba ƙarya ba ce. A'a ni dai kowa ya san ni ‘yar shamakin gari ce ko?
Waye 'yar talaka? Waye 'yar talaka a garin nan?
Ba ƙarya ba ce.
Kin san duk garin nan, duk karkaran nan ba wanda ya kai ubana kuɗi.
La, kuɗin dawan kuɗi ne, kuɗin dawa.
Ki kuwa kuɗin maula ba?
Mu ba fenshan muke karɓa. Gwamnati ce take biyan ubana. Kar ki zage ni.
To ran da ya ritaya kuma fa, aka sauke shi daga kan matsayin da yake takama da shi.
Ritaya.
Kuɗi ba abin da ba zai sai maka ba, kuɗi zai sai maka sarauta, zai sai maka mulki, zai sai maka mutunci, zai sai maka duk abin da kake so a duniyan nan.
Baran faɗa miki. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki.
Kuɗi ba abin da bai sawa.
Abin da yake ɓata miki rai dai na ce kowa ya ta kanshi. To ni kuma daga yanzu zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata ta kaina na.
Hakika kun yi ƙoƙari. Na ga aiki. Yawwa. Yayi. Yayi wallahi kun yi ƙoƙari. Saboda haka duk Allah duk Annabi a fito gobe, a fito da wuri. Eh, a fito da wuri saboda a samu a tashi da wuri. Eh, sannan ku.
Ai takin nema Alhaji.
Takin nema Alhaji gaba ɗaya dan ya yanke nema. Yo taki fa ai taki Allah dubu yanzu in ba ma wajen ba ina kake samun taki?
Ai sai an riƙa yi ana kawo takin saboda wajen matsalar ma gaskiya alhamdulillah.
Ko ba komai za a kawo muku. Na'am?
Wannan gaskiya ne.
Wurin gyaɗan ma ya
Wannan gaskiya ne wallahi, salamu alaikum.
Rashin taki ne, idan aka kawo takin gaskiya abubuwan za su haɓaka sosai.
Haka ne.
Na'am, na'am. To za a kiyaye, za a kiyaye.
Sha Allah.
Eh. Da Allah goban a fito da wuri. Eh, madalla. Sarkin gida?
Alhajin Allah ina wuni?
Lafiya?
An wani lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki ya jama'a?
Alhamdulillah.
Ya gida zan je samun ka, to kuma sai Allah ya sa na ganka nan.
Eh.
Ai na taho ne da niyyar in kawo maka saƙonka na bikin mai gari. Da za a sha budiri a abin da aka ga dama.
Wai har yanzu shi yana kan maganar bikin nan ne?
A, to kuma masu kuɗi kuke abin da kuka ga dama balle shi mai sarauta? Kaga na farko Honorable Nasir Ali Ahmad iya gurin taron nan. Sammanin Fatihu iya wajen taron nan. Muhammadu Dangote, haka ne sunan ko? Muhammadu Dangote iya gurin nan. To abin da nake so alhajin Allah ka sani kuma kai ne na ukun su.
To ai ba za su zo ba. Ba ma su ba, ni ma ba zan zo ba. Wai me isa ne wai duk zancen da aka yi da mai gari ne? Wai idan mutum ya tashi sai kun gaya masa na ƙarya. Ai na gaya masa in dai yana son a zauna lafiya ya kiyaye wannan biki. Domin muddin aka yi wannan biki ba za su zauna da amaryar da na gidansa, wallahi an dinga kacaniya kenan a gidan. Ni mun yi wannan zancen da shi.
To ai hakimi ya turo takarda ya ce a ba mata.
Hakimo mato kaga hakimi. Ni kake ba gaggawa zancen hakimi?
Bikin mai gari ne, bikin mai gari ne, bikin mai gari ne. Wannan bikin mai gari ne, na ce da ku bikin mai gari ne.
Baba. Baba. Sannu baba. Ina yini?
Za ki raka ta ne to maza ki dawo don Allah kake daɗe.
A Abba zan je, za mu je.
Za mu je wurin bikin mai gari ne.
Bikin me?
Bikin mai gari Abba.
Bikin mai gari.
Bikin mai gari?
Yanzu za mu je mu dawo ba daɗewa za mu yi ba.
Ku yanzu wannan bikin za ku tafi?
Da yake amaryan ƙawanmu ne baba ka sani ba za mu daɗe ba za mu dawo kuma in ba mu je ba ba za ta ji daɗi.
To idan ƙawan ku ce fa? A je a ƙare da ɗaukar magana?
Ba za a yi ba insha Allah.
In Allah ya yarda Abba
Lafiya za a yi.
Wallahi kar ku sake in ji wani abin ya faru. Kar ku sake in ji an yi wata hayaniya a wurin ke kin ji na gaya miki ta bawa. Kar ku sake duk irin tsokan da za a yi kuɗin Allah ku kiyaye. Ku kiyaye. A ba za a dawo.
Sai abin da sai muka bayani. Eh. In mun har sai ga mu. Ba kuma. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Har mata ki shigo gida in yi sallama ki an samu. Ye?
Ihu! Sai mun yi ihu kenan. Me kake tunani? Kana tunanin ka shigo cikin gidan nan ka ga farin ciki a fuskar mu ko ne?
Kuna mata na ban farin ciki me amfanin ku?
Bakin ciki za ka gani. Saboda duk wani namiji da shi ba da ƙwaƙwalwa ba yi da tunanin idan zai yi aure ya sanarwa da matan shi ai ya gamu da bakin ciki kuwa.
Yaya, ke kika biye mai ma har da kika gaya mai. Yanda ya mai da mu hoto, mu ma haka muka za mu mai da shi bangon yamma.
Allah kika uwa da ni amada. Sai kika
Ai idan ma kin mai da shi bangon yamma kin mutunta shi. Ai mu mai da shi mushen jaki. A haka ma mun rangwanta maka.
Ni ne mushen jakin?
Kwarai kuwa ai ba bambanci.
Mai farin keken nan mai taya daban-daban shine.
Ko kuma mai jan rawani ba?
Eh.
Na san shi.
Ko kuma mai kin san mai jan rawani?
Na san shi.
To shi fa.
Abin da ya kai rashin mutunci ya kai na ya kai ta to wurin ga muku. Duk dukiyar sama da ƙasa ta haɗe wannan aure da na ɗauko ba mutumin da ya hana shi.
Muku idan ka isa ka kawo mana mace cikin gidan nan za ka
Yawwa yaya. Yawwa yaya.
To ai tsaya ke in kika yi min wannan, in kika yi min wannan. Ba ki ga daɗi ba. Ina ganin kima baban ki.
Ka daina gani.
Duk da cewar yanzu na san musu hannun juna. Domin ya hana abin farin ciki.
Ka daina gani duk mutumin da bai yi abin alheri ba a nuna mishi bai yi abin alheri ba. Kai ma yanzu ai ka hau sawun baban nawa. Yanzu kai ma za ka fara kwaɓa abin rashin mutunci.
To dan na sai zan karo aure ku ce huɗu haramun ne ko me?
Ba haramun ba ne amma me yasa ba za ka sanar mana ba?
Sai na sanar muku.
Hanyar da za ka biyo ta kwana-kwana rashin fito rashin na munafunci na ka tafi mana straight kai magana.
Munafunci baban ki malami ne kuma munafunci yanzu zai fara. Kiri-kiri an kawo abu za a yi abin arziki shi ne ida gore to ba za a yi ba.
Kai ma
Ba munafunci ba shi ba.
Munafuncin yayi kuma ai kai ma malamin ne kai ma munafikin ne yake.
Sai ku dinga fakewa da addini kuna ci da addini.
Suna cutan mutane. Mu ga mun gani nan bari. Mun gani nan bari.
Ai kuma ne.
Dole ya hana titi.
Eh bari ke kina asma nan ni ne ƙoƙari na warkar da ke. Ki hankali.
Ka je ka kawo.
Sai an faɗa
Ka je.
Bari ka hannu ke zo kaina wallahi bari.
Ban mu da shi. Mu ne daidai da shi.
To.
Banni da shi. Daidai da kai nake.
Sai ya wani tama kaya a jiki kaman mutumin kirki. Nan ko malamin ƙarya ne mun san komai.
Alhamdulillah.
Malamin
Sauka ta kusan 46 Alƙur'ani.
A duka ƙarya.
Ko ni ban taɓa kawo ba a taɓa kawo abin alheri ce ba za a yi ba.
Ka malamin ƙarya. Ai duk mun san ku malaman ƙarya.
Masu ci Masu ci da addini.
Ku hana mu ci gaba. Mun san komai.
Aje, masu ci da addini. Aje je ka.
Haka Allah ya ce a yi. Aure baka faɗa wa matanka ba, matanka ba.
Ku ko?
Eh. Wallahi in za mu nutsu tun wurin mu nutsu mu san me muke ciki mu san abin da muke yi. Wannan matan fa ya dage sai ya auro ta. Kun san me nake so da ku yanzu? Kun ga so nake mai mata asiri mu jefe ta.
Kai, kai, yaya, wannan shawarar tsaya ba wai na ce ba ta yi ba, amma ni gani nake in zan mutum ya zo duk kowa ya tsane shi ya fi jin haushi. Kawai tana shigowa gidan gaba ɗaya mu haɗa kan mu tsane ta.
Ba haka za mu yi ba. Ni shawara ta gara mu tashi mu jajirce mu yi da gaske da bala'i da masifa da boka da malam da meye don mu shiga mu fita mu hana auren nan. Domin kar ta shigo. In ta shigo ai an gama da mu. Ai aikin gama ya gama. Ai kar ta shigo din ma.
To ni dai fa na ji duk shawarar. Amma fa nawa shawarar duk ya fi naku ƙarfi. Dan abin da ya sa jiya na je gurin malami na. Sai yake ce min fa wannan auren fa sai an yi shi babu fashi. Sai an yi shi ba fashi. Shi ma kuma abin da ya sa yake son auren, ai kin san ba ko fa mace ba, a kyauta aka ba shi yadda. Kyauta aka ce gashi mun baka a kyauta. Shi yasa shi ma ya daddage yake so. Kuma yanzu tun da ya dage sai ya yi auren nan ba abin da zamu. Yanzu abin ɗaya nake so da ku. To, duk wani bala'i idan ba ku iya shi ba ma kowa ya koma gida ya je ya koyo.
Ai ba a koya muke in da bala'i ne. A koya muke.
Bala'i rigan bala'i za mu zo mu saka.
Da baki ko da
Mu sa takalmin bala'i. Mu ɗaura ɗan kwalin bala'i.
Ɗaya.
Mu zo mu cimɗa mara bala'i. Rigima ba tsaye, ba zaune, ba kwance. Yana shigowa gida rigima. Har ita ce Har ita duka.
Har ita ba. Yawwa, yawwa.
Gurin bikin ma an ce yi zuwa za mu yi
Da wata wata da gidan mu tarwatsa gurin.
Ba za mu yarda.
Haka nake so yaya, haka nake so yaya. Haka za a yi yaya.
Mutane sun amsa gayyata. Nan da ba da jima ba za ka ga garin nan sun yi yayi makil da mutane a wannan sha'anin. Mai unguwa ke ɗanka.
Ai wannan bikin nawa. In dai Allah ya tabbatar da shi. Ai ina tabbatar maka duk nahiyar nan tamu sai na ji jiga.
Ko?
Sai kowa ya ji.
Da kyau.
Abba.
Haka ake so.
Ai mai unguwa. Babu abin da yake manufa akan yarinyar nan. Ran da na fara ganin hotonta, nan da ka san ƴar sarkin Santabul ko yarinyar nan. Kai jama'a.
Ai ka daina tunanin wannan. Ai matsayinka a wannan karkara, wannan yanki namu ya wuce haka. Wacce ta fita ma wallahi yadda mata suke a halin da suke ciki a yanzu za ka aura. Kuma ka daina kallon 'yan Larabawa ce, 'yan nan gabar da gari ce fa, jikan maraba ce.
Ban gane jikan nan gaba da gari ba.
Yar asali ce nake nufi.
A hayacin ta kake ko abu kake? Wannan magana ta irin wannan magana ta fita daga bakin gaba na so. To in ko kaki wannan raunin naka billahi lazi zan sauke shi.
Me zafi?
Na je kiya maka.
Ranka daɗe, ni da nake fata a mun ko karar Kano, hakimin mabuga.
Ko karar me?
Ko karar Kano, ai ka san ni jikan mai tsumagiya ne. Ranka daɗe.
To ai ka in bana tsiyanka mai unguwa. Ai ƙara ya zaka koma. Can ne aka ce uwan babanka ne ko uwan babanka wai su ne suke sarkin burin Ƙaraye.
Haram haram ba idan. Ai wan baban matarka babbar ka san da yake ita ce jikar mahaukata. Eh, ba ta da mutunci yarinyar nan. Wannan mutunci ba ta da shi, inda ka san ana farauta aka haife ta, tashin hankali a wurin ta baya karewa.
Allah sauƙi.
Wallahi.
Kada la gabar da
Masu algaita. Mota ɗaya dam hayis.
To An ba su abincin ci ko?
sun ƙara su. Insha Allah.
An ba su masauki.
Ai wannan ai a wuya na suke ranka daɗe.
Ba su masauki.
Yanzu a ji a ba su. Ranka daɗe. Ka koma gida. Mu haɗa abin jibir. Kawai.
Allah wannan haukan ba na son irin wannan.
Allah mu haɗa abin jibir, zo mu je.
Ba na son wannan.
Mu je mu je mu je mu je.
Ba na son irin wannan.
Allah ranka daɗe, mu je.
Mu haɗa mun jibir garin mu ne za mu haɗa mun jibir? Ye? Kai da baka san ma asalin mun jibir din ba. Ai asalin mun jibir. Wata rana ne wani fulatani sai babur. Da ije garin su ya aje babur, sai barayi suka zo suka ɗauke shi. Da aka ɗauke babur sai ya tafi gurin ƴan uwansa Fulani, yace da Allah da Annabi ba ku ga babur na ba? Sai suka ce eh to mu da cikin dare mun jibir. Kaji inda aka samu mun jibir. Da kuma da yake yi.
Ah, menene? Kika wani shigo mana gida ba sallama kina goda gidan suna kika shigo ko gidan
Farin ciki da bikin nan da ake yi, gagarumin bikin da ake a garin.
Wani bikin?
Eh, mai gari mana.
Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kogon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar. Maimaita abin da kika ce. Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri, amma dai ku daina ku tunani. Ke idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ta banza wallahi.
Ki ji ma munafurci. Yaya?
Kun ji yadda ciki na ke huci?
An fara mu muna nan zaune mun shantake muna cin tuwo muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa, wallahi gudawa.
Zan biyo ki da buta ki gudu.
Gudawa.
Ina zai kula dole ƙaro kin ga ke yanzu da aka taro ki ni ce babba ce na ji tarar amma wannan kalmatacciyar
Haka ba take tafiya gudawa.
Gudawa ina za ka?
Ina jin ku, ina jin ku, haba yaya. Ina ya banki sallah, sai ki gada alwala.
A'a, ai ba da ke
To, me na yi? In abin da ko iya na iya.
Eh, hayya, hayya.
La nuna mana na.
Amin sun ba amin.
Haye.
Sai dai bari.
A'a. Kin ga wannan.
Mero? Ya na ganki haka lafiya me ke faruwa?
Mata, mene? Wannan ayo ni na ga abin da na gani. An waye. Na ɗauka cewa matan talaka ne ko suke da kishi, ashe ba haka abin yake.
Au. Kin aza? Ke mu jira ake a mutu a ci gado, kowa kishi yake yi kin ji.
Ikon Allah. Kin ji ki wai fa gidan mai gari na je dan in taya shi murna wannan abin. Ke kin ga abin al'ajabi? Kin ga yadda suka biyo ni?
Idan kuma sai aka yi kakani kika yi.
Da ko zan yi banda in shafa maka kaina ruwa. Ai.
A shi yasa na ga kin zo da.
Ba dole ba kin ga katuwar tsibirin da suka ɗauko?
A.
Abu bai kyau ba gaskiya. Nan gurin ciki na haka karwa yake yi. Ke?
To wallahi inda ni ce sai dai in tsaya.
Ki tsaya?
In ba inda zan gudu in je ina, wallahi sai dai in tsaya. Ashe ke matsoraciya ce.
Ba magana tsoro ba ce, ke kin ga tabarar da suka ɗauko kuwa?
Ko me ce?
Kin san Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa idan na yadda Allah ya tsine mai sai mun je gida. Ina? Ɗaya mun je gida. To ina bayan ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je. Dan ka zo mu je. Ina bayan.
Wallahi sai mun tashi mun yi da gaske domin kada amaryar nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina son kama ruwa. Kama ruwa. Ruwa kaji ne ko kaza ce ko akuya ne da za ku wani kama shi a ina za ku kama?
Yi haƙuri baiwa Allah, fitsari zani.
Fitsari? Ai sai ku je can inda aka gayyato ku bikin ya ku ce su ba ku gurin da za ku.
Haba baiwar Allah, me yayi zafi? Ai abun ba na faɗa ba ne.
Ke, ki natsu, ki iya bakin ki. Ki san a gaban wa tukunna kike, ki san me bakin ki zai furta. Idan ba ku tattara naku ya naku kun bar gidan nan ba, sai na saba muku kamanni a cikin gidan nan.
Baiwa Allah, wai in tambaye ku, ku gane mu ba ne?
Ke, ba za ki gane ba.
Ba nan ne gidan mai gari ba?
Nan ne.
To ai ba inda za mu je, dole mu kama ruwa saboda bikin shi muka zo.
La!
A'a. Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. Yawwa, ba faɗa mu muka zo yi ba. Idan kuma faɗa yake ji wallahi sai a yi shi.
A shirye?
Eh, a shirye muke.
Kai kai kai.
Mu kuma san ba kuna san ne irin wannan. Ku duba ne yan mutane. Haka ake yi. Na ba san ki ba kina kalli ne. Ramatu. Kina ba kina mai ma hukaciya.
Eh, kashe ta za mu. Da baka shigo cikin gidan nan ba ma sai dai ku zo ku tarar da gawar.
Wai kowane irin mahaukata ne. Yanzu ba ku ga bayan da kuka yi yarinyar yar mutane ka sharɓa haka nan?
Ai kai ne ka sharɓa. Jibe ka, to bari in faɗa maka. Ka kawo mini nan. Kada ka yadda ka haura nan. Don ka haura nan zan gallaza maka cizo.
Mai unguwa? Ko mai gari ne ko hakimi.
Ko kuma sarkin bori ba.
A ramun wannan sandan. A yi a fitar da ita domin ina tsimuwa nake domin ni ban yi nawa dukan ba. A fitar da ita.
Ke kuma ki yi a hankali kake mun kori.
Yaya Yaya. Banni, banni. A ɗauke ta a fitar da ita ko kuma in yi nawa dukan.
To gidan Bala mai gandi. To gidan Bala mai gandi.
A fitar da ita.
Da ke gidan da ke mun gaba ɗaya. Kin ga?
Buga mishi a ƙirji. Buga mishi. Buga mishi. Buga mishi.
Wallahi ke gani.
To fitar da ita.
Buga mishi.
Mu kira ƴan kwana-kwana. Ƴan kwana-kwana ne.
A fitar da ita. Amma wani mana.
Mu je ce da za mu ɗauke ta. Mu kira ƴan kwana-kwana.
Ba lura ba ce?
A'a. Mu kira ƴan kwana-kwana. Sai mu je mu kira mu je.
A fita! A fita a yi waje. Ke kuma mu da ke ne a gidan nan. Mu da ke ƙyale ta don ku jata jata.
Ba ni sandar.
Tura sai an fitar da ita daga gidan nan.
Tura ta kuma a zo ke bari ya isa. In ta mutu man shiga uku.
Kin shiga dai yaya.
A abin shiga dai ba ke kika ɗauko ba.
Kika ce mi.
Ai da man ke na san baki da kunya.
Wallahi yaya kin shiga.
Baki da kunya saboda muna zama muna zaman dirshan muna.
Yaya muna zaman lafiya. Sai kunya gare ki ko yaya?
Eh, ke na san baki da kunya.
Eh, kar ki taɓa ta in sauka a kanki. Kar ki taɓa ta. Kin gan mu nan? Inda kika gan mu nan?
Yan biyu.
To me?
Ke ma dan mun ɗaga miki ƙafa a cikin gida.
Daga kafa.
Zancen banza, zancen wofi. Mahaukaciyar mace kawai. Ke ba ki da aikin yi.
Ina ladirin wayo Allah, ina ladirin take? Ina take dan Allah mai unguwa?
Kwantar da hankali. Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce ba komai mai unguwa, an ce mun an sheme ladidi tana ina ni zan inganta dan Allah dan annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an sheme ta amma ki bari akwai matakin da za mu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti, maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
San kira.
Sarkin gida, a sarkin gida ɗaya ne. Sarkin gida, sarkin gida da abu ne. Kai dakata a nan, ni bari in ɗauko amalanki, bari in kira mai amalanki.
Kuma ai kar ka ce in dakata nan din kuwa a cikin matan wata ta ɗauko ta kwarya ta tunanin kana.
Ka ji mai biyu. Audu, ya abin da matan mai gari suke mai kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi waƙa ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ‘yan biki haka tun yanzu ina ga amaryar ta tare. Me yake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
Wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa. Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, kuwa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa addini. Faɗa ma gaskiya in baka sani.
Gaskiya akwai rigima.
Akwai rigima. Allah ya sauke. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa. Da kwai kwaloko a cikin kanka.
To ranka ya daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya ba ne ne? Ranka daɗe. Yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an ta zo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta. Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su. Ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin in zuba kai na kenan ƙyata kai na shana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya tafi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ƙaton dutse na ɗauka wallahi fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani. Ina ma wannan abin a kaina ne. Kaga aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Da ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma, ko kai gaskiya akwai wata baya, ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse kowa leka
zai ci da tam tam da kai da.
Ai cikin rayuwa ai ina Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini ku ake yi. Yin zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku da irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine wa. Wayo, lai na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Sai ya ka je in faɗa maka mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wani wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba. Kuma ba za mu hana ka ba. To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke, muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun. Gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
Ban gane maleji.
A to.
Auren tuwo ne?
Ai gwara tuwo ma.
Yin ne da tuwo ne?
A to.
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
Ai gwara tuwo.
Shi abin tuwo ne wai?
Ina sanar maka, in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa. Abinda na saba ne ai. Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka, mu fa ba auren nan muka hana ka ba.
Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa a rena mu, ana cewa ma ta fi mu kyau.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci a cikin gida.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Baban in yana sabo ya yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu, ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo mu.
Ita ma za ta zama dandan.
Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Eh, ita ina
Sai ta fi dandan.
To ai magana da kuke nan ba zan ba ku ansa.
Eh.
Ka sai babur sabo.
Eh.
Ka ɗauko shi irin daga kutanan nan.
Eh.
Kaga jina dan dan dan.
Da Allah gafara.
Kana sama giya ka ce.
Mu ɗin dai mu ne.
Sai ka ce ka sai di amma tsohon babur. Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ce kut.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratatata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
A
Eh.
hakan. Ni na da nake barkatattan nan, ai baka ce kaddin ba.
Allah rabu
Ke.
Na'am.
Mahaukaciya ke. Ki iya bakin ki.
Ba fa da kai nake ba. Ko ya
Cewa da shi kike yayi
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To, gama.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Ya ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta takarda kan kin mutuwa sabo wallahi.
Rubuta.
In aika yan kadare.
Ba rubuta.
Billahi. Eh wallahi.
Kai ka san su.
Kana ji na?
Gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa. Ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi, wallahi, ka san yankan rago.
Ƙwarai kuwa.
Yankan mahauta. Haka zan taɓa ba muku.
Yaya. Kwata yaya.
Ai ni kaina
In gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago?
Eh.
Aka san muku.
Kin ga hannun nan?
To.
Ya kika gani?
A ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abun hawa?
Eh.
Masu buhuna na za su saya a caji ka.
Eh.
Wa'inda suke nema to ga ɗaya. Yanka
Kai kuma biyu.
Biyu kam.
Kwai kuma na biyu in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu. Dama suna neman ka.
Kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya. Yaya. Yaya.
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon ratata.
A'a to, ai dai a bi shi da haka.
Ka je Allah haɗa ka da su a waje.
Na firgita shi. Yaya. Yaya. Gwara da kika yi mai haka. Baki sani ba. Kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai ya tsorata ne.
Ko tsohon
Ila Allah ki je ki ƙara tsawon
To.
Au au ashe ba nan ne ba.
Sannu da bibi. Sannu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga yanzu ina riba.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai ku ne fitina ko ba haka ba. Kin gani?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri wannan abu ƙaddara ce. Yauwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shi ne musulunci.
Haka ne.
Eh to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda mu larura kula da mai jinya. Eh daga nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya. Irin karan da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai. Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali. Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa na masa gaɗa ko?
Ɗauki biyu to. Haka ne su tunda targaɗe ne su. Eh, za ba su. To ga 13.
Wannan gaskiya ne.
To Allah saka da
Eh, amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fara unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Har za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai, in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki. Eh, Allah ya tabbata, saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Shi ai ko dan saboda ɗaukar kaya. Ko ka san ko abin ni da muka je ita shi wani don ta ɗauko kaya. Ta tana ƙal ƙal.
Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shuru ɗiban ƙasa ake da ita za a je a yi gini.
Wannan gaskiya ne. Duk ma da duk gashi nan ga abin da isa.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ina da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Inna ce ta ce wai a bar zancen ka a ƙarasa da magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne. Ƙarya ne. A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara, ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan kaga da me take da suna magulma ce da ta kawo mu gulma da ba su yi magana ba, ai ba su ɗauke ta ba, ai ni suka da ni ce kuma baki. In ji fa abin da fa suka mun fa da gidi.
Kai, suka ji miki wannan raunin? Su cinga. Ni ba zan bar wannan abun. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Ta hanyar da zan wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba, ƙarya ne. Matar da zan aura?
Ai, ƙarya ne.
Duk garin nan ba wani wanda ya sai mun wannan abin da aka yi mu. Dan suna matan mai gari.
Da na ce na haƙura, ka bar shi mana dan
To ni ban haƙura ba.
To ya sani wallahi ma da ba a gaya ma ba.
Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi, Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina, ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce, sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta, ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin kwa, ƙarya ne.
Mu dole ne mu je mu nema.
Dole ne, ƙarya ne wallahi.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da ƴarsa da wace ba ƴarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta, ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan. Kun ji abin da hakimi ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu, wanda ya zamanto cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
Riba ya zame musu. Ya zame musu gobaran ciki a Kai, an kuɗi baba ya ce a basu?
Kai. Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika fi kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a ba su kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Nan al'amari a gare su kuma kan ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo duka. Itace wani ya sa ya doki a ƙarƙari na. Numfashi na zai yi fice. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fugowa.
Kake me?
Nake fugowa.
Zugowa.
Fugowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode, mun ji, tunda an riga an ba su kuɗi, sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Shedan kuma da yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A ya haƙuri. Me? Liman ya haƙuri. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albishir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunni, kuma duk sun yadda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yadda abin da ta yi a da ba ta kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? To wannan shine abin da nake so.
Wannan abu ya yi daidai ranka daɗe.
Yawwa.
To amma ranka daɗe, na ji daɗin wannan saƙo da na riska a yanzu.
Yawwa.
Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harazaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka ba ne?
Aha, ba ranka ya za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu da ranka daɗe a zo a san an yi.
Haba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ai magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke. Ba za ku iya ba.
Ba fa liman da ya ce kar a yi gini. Wasu
Ina sarkin gida.
Allah ya
Ai maganar gini shi liman mai hankali ne. Shi ya san alherin abin, ya kuma san rashin alherin. Duk wanda ya kawo tsokacin baya son wannan abin. Ai jahilci ne.
Ƙwarai.
Baka bincika abu ka san muhimmancinsa ba, ko rashin muhimmancinsa ga kurin dan son zuciya ka ce ba ka so. To yanzu kyas muke. Ran da duk aka ce an kuma bawa wani abu a cikinsa, an ba su wani abu, wani ya sa hannu ya karɓa. An koma kenan ba wancan maganar ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
An koma.
To ranka daɗe.
Billahi allazi la ilaha illa huwa a shirye muke. Dan mu mutan kari.
Ranka daɗe, ba jahilci a ce za a kewaye makabarta.
Ka ga maganar manya
Ginin makabarta a kewaye ta.
Ka san fa mai unguwa ni lokaci na.
Sannu Ladidi. Oh, gaskiya Ladidi kinga mai garin nan fa yana da kirki. Tunda abin da ya same ki ba kin ga da ki ta abin nan aikowa, kina ta ɗawainiya kaiwa da kawowa, ya aiko da wannan ya zo ya abin da ya turo a duba ki. Ai ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya.
Ai iya, so nake in samu sauƙi sosai in ɗau fansar abin da suka min.
Fansa kuma? Tunda kuma jin wannan magana a bakin ki.
Iya sun ci bilis kenan?
Kina ganin fa irin ɗawainiya fa da ya dinga yi fa da mai gari da mai unguwa fa. Ai ko saboda su ma a ƙyale wannan magana.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba wallahi sai na nuna musu ni ba kan wallata ba ne. Daga kaina sun daina yin wannan.
Wato ba za ki bari ba kenan ina faɗa kina faɗa?
Yanzu haka za ku yi shuru an kada mu kenan mu haƙura? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ku idan kun haƙura ni ba zan haƙura ba.
Yaya? To me zaki?
Ba dole mu haƙura ba? In ba haka ba mu za mu kwana a ciki.
Shi kenan. Ku na zuba ba muku ido ko haƙura. Ai babana ne akimin ko? Ni sai na karɓi ‘yancina.
To ta yaya?
Kuna tunanin Nana ba ta da gata ne? Kuna tunanin ba ta da galihu ne? A gida wai matar da zaka aura wani zai zo shi cikin wannan ɗauka ana kashe shi fa.
To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ji barayi ne. Don muna fitowa suka yi bar suka aure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
Ba a sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Ai, kai,
Ta kanki dai za a fara. Tunda ke ce kike cewa kina da mafita.
Ba ku ji abin da ke ce muku ba ne?
Uwar gida da amarya ku fannin.
Da me zai ji?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi.
A cikin gidan
Ruwa ba ta kwando ba ne fa.
Kai,
Kiyaye ki. Kina ji? Mu zama daram a cikin gidan.
Wallahi baki isa.
Sarkin gida. Dan daga na zai tashi.
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku.
Kashe ki zan yi. Kudin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma. Magana ba nake muku ko?
Ba za fa ta yi man magana ina ne ki ba.
Ba ke wai ina tambaye ku, ina muku magana. Ko ba magana nake muku ba. Da me zai ji? Da wannan larurar da take jikinsa ko kuma a'a da hayaniyar taku.
Wayana. Marke nan yadda kamar shi. Wallahi nan
Ga shi cikin tashin halin kalin da yake. Ga kuma naku ga kuma lalurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba.
Za su kunun tsamiya.
Ai to ai sai a dama nan kai da kai.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunan.
Samun gaya, ai mun gaya gandan ganta.
Adama kunu da guba.
Shiga ki je ki.
Adama kunu da guba. Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can din dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can din dai.
Ka tafi sai fariya.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin nan shine kunu. Mai raunin nan shine kike ce kunu.
Kunu no no.
Da mutunci.
Ah, Habib, yaran kaka duk ka canza ne. To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abin, muka haura gidan mai gari muka wannan ta'asar. Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abin. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ɗakin ta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne.
Dakata ka ji, mai gari ne duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda. Kai.
Na'am.
A za ka zo muna cikin maganganun mu za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka. A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba.
An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na hakika mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce?
Eh?
Gaskiya ne magana.
To akan haka ne.
Kai ma ya taba ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalinku. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
Dole ba
Ha? Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani, wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro. Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadarallah ka qadiri. Lada lada lada.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni? Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka je ka sha
Da halal da haram a bayyane suke.
Kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Iya sa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba. Sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi. Tsakanina da Allah da ya halicce ni ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kaɗai.
Eh, ba komai.
To a ƙara gaba tun da dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
A'a.
Mai unguwa?
Ranka da Allah ga wata mala.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari, a daddake shi, mu zuba ido ba za mu yi wani abu a kai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu.
Eh.
Da sa hannun uwar gidansa ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Eh. Ita ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Haka. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin ta da abu.
To yanzu abin da za a yi.
To,
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi. Mu shaida masa ga abin da yake faruwa. In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa, haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
Allah malima.
A ɗebo fa dandama.
Allah.
Billahi lazi a ɗebo fa dandama. Da yasin.
To ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali. Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai baƙin bakin nan ya ta turo mutanen nan ɗayyane da duka.
Za ta rina. Za ta rina domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu ɗauratawa koranta za mu yi a gidan nan.
Alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Gashi yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi kenan mutaka. Don shi ba za mu yarda. Can za ta kwanta yadda ta bar gidan.
In ban da namiji ma da kwashe kwashe da kwashe da kwashe kwashe tana da mata. Zai ɗauko wannan mai bakin bakin. Ni na ga sun yi gani a cikin
Oh, baƙin bakin ya gano.
Kin san mutane kullum cikin Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi. In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar tara zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace, kome kisan mace da makircinta, to wallahi azim wannan karanta ta ta kare dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Zancen banza, zancen wofi. Bat in ji tusa. Idan mutum ya isa ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili, ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na, ki faɗa ko ki nuna ni da ɗan yatsa sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoronki nake ji?
Kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mati.
Tsoronki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Da duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake.
To tsoronki nake? In na faɗa ɗin me zaki? Ƙuliƙulin kubura zaki da ni?
Ba ki ma isa ba.
Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai. Bari faɗa Jin tsoro.
Ai ba tsoron ki nake ba. Faɗa sai mun faɗa. Yawwa.
Kina yaye nan na tona. Kina yaye nan na tona ki.
Magana nake muku. Da me sai ji? Menene kuma haka? Menene haka?
Ka gaya mata ta fita hanya na.
Yanzu ba za ku saurare ni ba?
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita hoho. Amma yan ƙauyen ne, ai yan ƙauye yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya kwance. Kai ya warware. Mahaukaciya. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule. Jaka.
Ke dai da shiga ɗaki ki zaman ki. Ke ma koma ɗaki. Koma ɗaki. Koma ɗaki. Za ki goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na wasiƙa ranka daɗe da aka ce in baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani saƙo ba. Ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya. Sannan sai ka bashi.
Da ke ikon umarni ne wa makaho da waigi. Safa. Amma da Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ba da lafiya.
Ranka daɗe. Ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna. Ka kula da yallaɓai.
Insha Allah.
Eh, Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Allah ba da lada.
Amin.
Da na ranka shi.
Jabir, abin da kai gaskiya ba ka ba raina ya ɓaci wallahi ba zan koyi ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi ka ki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin bisa bidillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun da. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba. Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi.
Ki fahimce ni.
Ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi. Dan abin da ya faru da kai Jabir ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan ce irin damuwa ce. Dan ita ne wannan abun kuma ita aka ce wa mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.
To ina gode wa Allah da ya bani sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na san duk abin da ya faru Kaddara ce ko ba gaskiya ba?
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya ɗora masa, ko ba gaskiya ba?
Haka haka. Allah ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Don haka ina son sarkin gida
Allah ƙara lafiya.
Ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne. Idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izinina ka sawwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Ranka ya daɗe. Allah sarki, lamar ya yi daidai. Allah. Kai. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai unguwa.
Eh.
Usaini Ɗange.
Na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Ƙara sarki.
Kai, Kai da idan za ka firgita mutane.
Allah sarki. To haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe, ko da jikaji na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman, ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama gurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba, kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman. Wace irin dama za a ba waɗannan matan? Wace irin dama ce ba ba su ba? Ko me ka ba su waɗannan matan abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba. Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa. Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce a yi ko kar a yi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma a yi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar Zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba ka hana ranka
A daije a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne? In ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a. Bari numfashin ya dawo tukuna.
Na Kande.
Na'am, ƙawata.
Ko kike iba?
Wallahi kan kin gama na gama. Mu je ko? Yawwa. Wai ni kuwa gulma ba zai gumi ba.
Ina jin.
Wai wace irin mata ne gari zai aura ne haka? Gari ya ruɗe matansa suka ruɗe haka.
Kin so ko matar da aka ce mai gari zai aura kyakkyawar gaske ce, ki wallahi ko da ni ce dole hankali na ya tashi.
Ku dai mata ba a raba ku da gulma. Duk inda kuka haɗu sai kun yi wani kunci na ranku kuma da mai gari auren sa mana.
To kai na ruwanka? Ko gulma da son jin zance wa yasa da kai?
Ko da dan na yi magana sai a ji zafin magana ta?
Ni ba na son gulma irin wannan cin ga ƙawata.
Ga kunan masu gulma kuna cin mutum kuna cin naman mutum ɗanye mai gari kuma sai ya aure.
Ka janyo wa kanka. Kuma wanda ya ebo da zafi bakin sa.
Yarinya Kada ki mu rashin kunya.
Ina baka sa baki ba za a gaya maka.
In kika yi mu rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin wallahi. Da kauye kai ku caka.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ba gidan musulmi ne. Wannan sallama haka?
Kamar yaya ba gidan musulmi ba ne. A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai.
To, da me kika zo ke ku zo?
Aiken mu aka yi.
Mu ƴan uwan amarya ne. Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ƴan uwan amare. Eh.
To, sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, da aka ta wayar Allah mu fa ba faɗa muka zo ba.
To, ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan ku
Kun tarar kun samu daidai da ku.
Ta malama. Kuka zo kuma asuwa da ke zan yi magana wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na.
Ni ma dai haka na
gani. Da matan gida.
Ni kama yar aiki. To ai ko me gari.
Har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe kana da kaman mu a gida ka je ka auro wata wai ka kawo to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba.
Shi fa na gani.
A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida kun ishe shi da tashin hankali shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.
To yanzu dan Allah dan Annabi wa gari wa yanzu. Yanzu ku wannan abin bai zama izina kanku ba saboda girman Allah. Duba yadda aka lukuma yarinyar na goshi.
Yanzu ba abin da za a ɗauka, ba abin da za a yi musu, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu.
Mataki? Sa'in da kuka ɗauki yarinya a nan gurin kuka so wadda ita mataki da aka ɗauka?
Ba an ba su kuɗi ba?
To tsaya ma ki ji matsayin mu ɗaya da su? Ai matsayin mu ba ɗaya da su ba. Ya kamata a nuna masu kuransu da kuskurensu.
To ai ba wani zancen wani matsayi. Abin da kuka aikata gashi ya da kanku. Ku laifi biyu kuka samu fa. Kuka da wancan kuka jawo aka riƙe ni ma. To yanzu gashi. Umi.
Yaya. Ni gaskiya ni na haƙura da wannan matsalar. Na haƙura kawai na haƙura na bar mai gari ya je ya yi aurensa. Ya je ya yi aurensa in ya so in duk karkaran nan zai auro ya kawo ya je ya auro su ya kawo.
Albarka.
Kin haƙura.
Ya je ya kawo duk karkaran nan matan karkaran nan ya auro su ƴan mata.
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan yadda ba.
La ilaha illallah. Wai kina babba ki dinga aikin yara saboda girman Allah. Wannan da farkon musulunci ta zo. Wannan da farkon musulunci ta zo. Sai an tara kanta. Allah wallahi irin ku ne Sayyidina Ali yake sata kuma nan mai baki biyu. Filla mutum kai da ta kanki zai fara.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan haƙura ba.
Ashe ya gani kuma na gani.
Wallahi ba zan haƙura ba. Ya san ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A radu ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ba kuma ba.
Wallahi ba zan yadda ba.
Allah miki albarka ki kuma. Allah miki albarka. Ke kuma ko ki hakura ko ki hakura.
Allah sarki amarya ba kya laifi.
Eh mana.
Ai an sha budiri.
Ai kai ne.
Wallahi.
Amarya kenan. Dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ba gaskiya ba.
Tunda an kwan biyu, tunda dai tunda aka yi tsaftar nan, Allah sarki ba a haɗu ba.
Yawwa. Allah sarki. Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son in ganka tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول الفتا بتا ليس المقبول فتا بتا هذه في كل دور يكفي من دور يكفي في كل دور.
Ban gane ba. Wallahi kuma.
To saya ta zaka auro mutum ne idan ka ganin aljana.
Ban gane aljana ba. Aljana kuma. Tsakaninka. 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 Tsakaninka.
Allah ba za ka yi mutu wallahi.
Allah sai ka soke tsakaninka.
Wallahi.
Aljana kuma.
Mai gida ya haƙuri, ya haƙuri.
Je ka haɗa gangamin ado. Haɗa gangamin ado.
A gangamin bori dai.
Je ka dai a haɗa hawan gurin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya kenan.
Eh, mai gida ai ina ganin
A yau, a yau, yau, a.
ai ina ganin bai taɓa ganin kwalliya irin wannan ba ne shi yasa.
A wai na ya sani sha sha sha. Allah sarki, ai me ya san sirrin da shi? Ai ba san sirrin ba ai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo muke yan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya biya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne.
Madalla.
Dole in bi su.
Madalla. Yawwa, bari turo su. Yawwa.
A kirawo su, zan bi su sau da ƙafa, zan bi su sau da ƙafa.
Yawwa.
Duk abin da suka ce in yi zan yi.
Madalla.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Madalla.
Duniya, duniya, ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu?
Ya?
Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Me wannan? Hanya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Kai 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 kai. Ya. Mun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma baturiya ba ko balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai, duk tsawon dai.
Yo mu tun yaushe muka saki zuciyarmu.
Na saki ake saki. Ke fa. Ke saki zuciyarki akan kan wannan auren kai.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowan kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka ana dukan mu ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu.
Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukutanatin zaka kwaso ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuya na. Wallahi baka kyauta min ba.
Eh, kai yanzu wannan.
La ilaha.
Idan ka rufewa yayi?
Ya rufe.
To shi yasa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba, ka zama doki, ka zama gurgurmin jakin dawa. In dai ba wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da karan ruwa. Wala da karan ruwa riye ne bi gundumin bakin nan dususu mai jera duzuzu da jaki yawa kada kada kai da kada duk ɗaya kuke wallahi. In dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi. Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka ci gaban ka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi sai kai magana a kansa, shine magana. To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
A yan dai wannan. Ko ba ku gane wani?
Sukutanatu.
A akwai sirri a wannan albin.
Bani tambura Isa Gombe. A'a, yau ga kilu tana jambau ba su gani ba, sannu sannu ba ta hana zuwa gida ba. Haya!